بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 27 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi insha Allahu aya ta 8, na'am, a cikin Suratul Zumar. Amma kafin nan ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya, ya ji kan magabata, amin." Ya ce, Ni architect ne, sai mai gidana ya bani aikin zana coci. Malam, ya halatta na zana? Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai albarka, amin." Abin da yake sahihi na daga ƙauli guda biyu na malamai shine musulmi ba zai yi ginin, ba zai gina ma waɗanda, ba zai gina wajen bauta na waɗanda ba sa bautar Allah ba, saboda yin haka ba abin da ya kai shi taimako akan saɓon Allah. Allah ya ce, "Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Kada ku yi taimako, kada ku taimaka ma junanku akan aikin laifi da laifin da aikin zalunci. To don haka a dukkan wata hidima da za a yi ta wajen bauta, ba wajen bautar Allah ba, bautar Allah ba, ta bautar wani addini wanda ba na addinin musulunci ba, aika taimakawa ne akan kafirci. Don haka bai halatta musulmi ya yi ba, la zane, wala ya karɓi kwangilar gini, wala ya je musu gyaran lantarki, ko ma suna da ma'aikatan su ma isassu da za su yi musu. Saboda haka babu dalili da mutum zai haka. An ruwaito daga Imam Abu Hanifa, ya shahara cewa yana halatta irin waɗannan abubuwa. To amma wannan magana ce amma haka ake faɗanta, kuma akwai lallai akwai tafsili a mazhabar wanda yake a mazhabar Hanafiya, ba mazhaba ce wanda yake ni ina da masaniya a kanta ba, amma ya shahara cewa ƙaunin Abu Hanifa ne. Amma abin da yake mafi inganci shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi tahririn, ya rairaye wannan matsala a cikin littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma, hukunce-hukuncen wato waɗanda ake zama da su, wato hukunce-hukuncen kafuran amana. Don haka wannan sai ya bari, duk kuma mutum da ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa da abin da ya fi shi. Ya za a innamal a'malu bin niyyat? Mutum zai sha giya ne ya ce innamal a'malu bin niyyat? Eh, Alhaji Sa'idu ya ce ya sha giya dan ya samu sanyi, dan ya samu ɗumi lokacin da ake tsananin sanyi, kamar yadda 'yan Rasha suke shan vodka in ana tsananin sanyi, shi kuma sai ya ce shi ma zai sha da niyyar ya samu ɗumin jiki. Ai innamal a'malu binniyat. Na innamal a'mal, a'mal ɗin da ake nufi ayyukan ibada, su ne ba sa tabbata sai da niyya, ba kowane aiki ba. In haka ne ma sai mutum ma ya sujada ga gunki ya ce innamal a'malu binniyat. Sannan wannan ya ce, me hukuncin mace da namiji ‘yan uwa kamar ya da ƙanwa su yi musabaha kamar yadda namiji zai yi da ɗan uwarsa da ɗan uwansa namiji, a me taɓa su da sha'awa ko wanda sha'awa take zuwa yayin taɓa su? Don haka babu laifi, sai dai akwai wurare wanda yake ko da muharrami ba za a taɓa ba, tunda wurare ne da ba a taɓa su sai domin sha'awa. To nan wajen mutum ba zai ce zai taɓa wato muharramarsa ba a nan wajen, ko kuma ita ce za ta taɓa muharraminta a nan wajen. Amma idan kamar musafaha ne, gaisuwa da hannu, wannan babu laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar Fatima akan goshinta idan ta zo, yayin da take shigowa wajensa, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce maraba da ‘'yata, ya sumbance ta a goshinta. Saboda haka wannan ya nuna mana asali ne kan cewa babu laifi a cikin wannan. Kuma dama wannan shine ma'anan muharramiya din. Muharramiyar shine kan cewa alaƙa ce wadda take babu wannan abin na sha'awa da wargi da wasa irin yadda yake tsakanin wato namiji da mace, musamman matar mutum. Yanda mutum zai sake da matarsa a ba a wannan hurmar, wannan tsarewar na mutunci da ganin kima, wanda ita matarka ba za ta damu da wannan ba saboda kusancin da yake yayi tsanani. Wannan a banda muharramai. Muharramai dole akwai wannan shamakin na jin cewa wannan muharrama ce, akwai babu wannan sakewar, babu wannan wasan a tsakani, sai girmama juna, sai rahama da ke tsakanin juna. To sannan wannan ya ce menene hukuncin sai da abin da ake shaƙawa a hanci kuma yana bugar da mutane, amma sai a ce wai ai sai masu siyarwa da masu sha su dinga cewa magani ne, kuma wallahi wani ana shan ruwa da shi zai fara ko sahur. To wai idan duk abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, dukkan abin da yake sanya maye giya ne. Saboda haka idan shaƙa ake, sawa'un ta shaƙa aka yi ko ta sha ko ta wani hanya ko ta allura, in dai zai sanya maye haramun ne. Saboda wannan faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abu mai sanya maye haramun ne, khamr ne, kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, wa kullu khamrin haram, kuma dukkan giya haramun ce. Saboda haka a guji irin waɗannan abubuwa. A yawanci ma za ka ga ƙarshen al'amarin sai ka ji an zo an ce shi ne yake wata cuta da ta ɓullo, a ce duk wannan yana komawa ya zuwa ga amfani da wannan abin ne. Allah ya kiyashe mu. Na'am, sai da shi haramun ne. Duk abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutum 10 da suke da alaka da giya, daga ciki har da masu sayarwa, har da masu dako, kai wanda ma yake ba da kantinsa a yi hayar wannan abin, ko kuma wanda yake ɗaukan mai yin wannan a cikin adaidaita sahu ya je ya kai shi inda zai je ya sayar, in ya san abin da yake ne, to wannan kuɗin da aka bashi haramun ne. Idan daga baya ya zo ya gane bai san cewa ya ɗauke shi domin ya je ya siyo wannan abin ko ya je inda yake sayarwa ya sayar ba, ko da ya biya shi, yana ganin cewa yana gano cewar ga abin da yake yi, wannan kuɗin ya fitar da shi ya sadaka da shi, kada ya ci shi. Kamar yadda Sayyidina Abubakar da wani mutum ya bashi nama ya ci, sai daga baya yake ce masa ai naman nan kuɗin wani bokanci ne da ya yi a cikin jahiliya aka biya shi, shine ya saya ya sai naman ya bashi. Sayyidina Abubakar ya ƙaƙaro amai ya mayar da abin da ya ci. Domin kaga lokacin da aka bashi ai ya tafi akan asali na cewa dukiyar musulmi halal ce, da haramcin ya bayyana sai ya fitar da ita daga jikinsa. Saboda haka shi ma wannan yayin da ya karɓa akan ya ɗauka cewa halal ne, sai daga baya ya gane wannan abin shakawar shi ya kai shi ya je ya siyo, ko shi yake sayarwa, ko kuma kuɗin kantin da ya bashi haya abin da yake yi kenan, to sai ya warware wannan hayar da ya yi. Idan kuma kuɗin ya riga ya karɓa, sai ya fitar da shi a matsayin sadaka don ya kuɓutar daga dukiyar haramu. Na'am, ba aikin mayan ba.
Ana sai da abun amma ana wani abu da shi ba lallai shan kawai ake. Wani abu amfani kamar sholisho ana riƙe
Eh.
To shi sai da shi wannan solution.
A'a, ba zai zamanto haram idan ya zamanto yana da wani amfani. Wai idan abin yana da wani amfani ba dan a shaƙa a bugu ba, yana da wani amfani, ya ce kamar misalin sholusho ana faci da shi.
ana faci
Eh, to in ɗan faci ka ba ma, ka san me faci ka ba ma. Amma wanda ka gani kan cewa direba ne yana tafiya yana zira shi, kamar yadda wata ran wani direba a Saudiya ka gani, wato ya samu gwangwanin Pepsi, ya je ya siyo sholusho da yawa, sai ya rinka matsawa a cikin gwangwanin Pepsi, yana tafiya ya haka kamar Pepsi yake sha, ashe shakar sholusho yake a cikin mota. To wanda kaga cewa yayi wannan, wanda kasancewar Ya yi shi ne don amfani wanda yake na haramun, ba za ka sayar masa ba. Wanda kuma kasancewa ya yi amfani don halal, sai ka sayar masa. Amma wanda duk ya saya domin, ai waɗanda suke saya domin su sayar da shi domin maye ɗin, ai sun san kansu. Duk wanda yake yin wannan haramun yake ci. Kai kuma in ya bayyana gare ka cewa abin da yake yi kenan, dole ka kuɓuta daga wannan dukiyar, ka fitar da ita daga cikin halattacciyar dukiyarka. Saboda haka dukkan abin da yake da amfani, dukkan abin da yake da kyakkyawan amfani da mummunan amfani, ya halatta a sayar da shi. Ana sayar da shi da tafsil. Wanda kasancewa haramtacciyar amfani zai yi, bai halatta ka sayar masa ba. Wanda kasancewa halattacciyar amfani zai yi, ya halatta ka sayar masa. Wanda baka sani ba ko halattacciya ce ko haramtacciya, to sai ka koma ga asali. Asali wannan abin ana amfani da shi ne domin abin da yake shine galibi. Shi ko amfani da shi domin haramun din, wannan wani abu ne wanda yake ratsatse daga ratsatsiyar hanya. Kamar talabijin ne ai, kamar talabijin ne. Wanda ya zo zai sayar, za ka sayar masa talabijin, an san yawanci abin da ake amfani da ita a cikin gida abubuwa ne waɗanda suke na halal. Amma akwai wanda yake za su sayi talabijin domin su shirya gidan da yake za a zo a rinka kallo, ana haɗa samari maza da mata domin a yi saɓan Allah. To wanda kasancewa wannan haka yake, to bai halatta ka sayar masa ba. Amma wanda yake baka sani ba, sai ka ɗauka a cikin babin al'asul, asali da waɗannan abubuwa da ake amfani da su, wato ana amfani da su ne domin manufa wadda take halattatta, amma manufa wadda take ba ta halal ba, wannan shadda ce da ta ratse hanya. Sigari ai ba ta da wani amfani na halal. Sigari ba ta da wani amfani na halal. Wa aslu kulli ma yadurru al-man'u, asali ka'ida shine dukkan abin da yake cutarwa haramun ne. Ita taba ba ta da wani amfani, babu ta da wani amfani, la a shari'a wala a lafiya, la a shari'a wala a lafiya.
To masu sai da ita?
Dukkan mai sayar da abin da yake cuta zai kawo, yana cin haram, bai halatta ba. Wannan ita ce fatawar malaman Saudiya. Kuma hatta ma kafin nan ma malaman Mauritania su ma fatawar da suka yi kenan, kamar Sheikh Ma Al-Ainain a cikin littafinsa da yayi, su ma fatawar da suka yi kenan tuntuni ma, saboda babu abin da ke cikin sigari in ba cuta ba, babu abin da ke cikinta in ba cuta ba. Mecece amfanin nata? Cewa wai tana fitar maka da bakin ciki, ko kuma in ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci, sai ka zuƙa, sai ka fitar da hayakin, sai ka ji kan cewa kamar ka tayar da duniya ne. Wannan wani amfani ne in ba cuta ba? Ai cuta ce. Saboda haka dukkan wani abu wanda yake a cikin shari'a cuta ne, bai halatta a yi amfani da shi ba, bai halatta kuma a sayar da shi ba. A dukkan abin da yake haramun ne, to Allah ya haramta. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta abu, to kuɗinsa ma, tumuninsa, kuɗinsa da ake sai da shi, shi ma haramun ne. Shi yasa ne zaka ga a shekarun baya, farkon samun wayewar addinin musulunci, da wannan mas'alar ta zo, sai ka ga waɗansu suna amfani da wata irin notice domin kiran kasuwa, sai su sanya katon notice a kantinsu. A Makka da Madina za ka rinka ganin kantuna: "Nahnu la nabi'u dukhan", mu ba ma sayar da taba. Saboda haka duk ahlus sunna sai a tafi wannan kantin, ba sa sayar da taba. Wato ya ɗauki fatawa, dan shahararriyar fatawa ce ta malamai a ƙasar Saudiya, musamman a farkon 80s ɗin nan, lokacin da fatawar ta shahara, lokacin da aka rinka rufe, lokacin da ake ta ciniki sayan shisha, duk irin su shisha ɗin nan duk haramun ne sayar da su, haramun ne sayar da su. Kuma haramun ne ka ba mai shisha kantinka, wanda ka san shisha zai yi, haramun ne ka ba shi hayar kantinka. Dukiyar da zaka ci haramun ce. Saboda waɗannan abubuwa sanannu ne kan cewa haramtattu ne a cikin addinin musulunci, kuma ɓarnar da suke kawowa sananna ce. Kai ka taɓa ganin yawanci gidajen shisha ɗin nan ne fa a can ake kai 'yan yara, 'yan ƙanana, 'yan mata, 'yan shekara 15, shekara 16. Sai kai mamakin a gari irin wannan na musulmi ina iyayensu suke? Amma ka gansu tsakar dare a cikin wuraren na shisha, an zauna tare da maza da mata, samari, ana ta wannan abubuwa waɗanda suke na haram, wato haramtattun abubuwa, kuma abin takaici har cikin watan Ramadan. Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana maganin wannan bala'i. To.
Gani. Wannan ya ce wai yana yin sallar tahajjud shi kaɗai don ya samu yayi sauka. Sai na ƙaraso masallaci lokacin da za a yi shafa'i da wuturi, na shiga sahu na samu yin wuturi a jam'i. To wani bin ina zuwa masallaci kafin a gama tahajjud, na shiga sahu sai na ci gaba da nawa sallah. Wasu ƴan uwana masallata sun ce abin da nake yi bai dace ba, na zo da bid'a. Ya hukuncin yake? Eh, in dai zaka zo masallaci ka shiga cikin sahu sai kai sallah tare da musulmi, kakka ware kanka, kakka ware kanka. Idan har zaka yi, in har zaka zo masallaci din shafa'i da wuturi kawai kake so ka samu, sai ka je ba cikin sahu ba, ka je kai sallar ka kai kai kadai a wani waje wanda yake can nesa da sahu, amma ka shigo cikin sahu ana sallah kai kuma kana taka sallar daban, ina ma zaka samu sakina? Ai ba za ka samu sakina ba da nutsuwa a ciki. Yana da kyau kana da so ka yi sauka, sai ka yi za ka iya yin tahajjud ɗinka kai kai kaɗai. In ya so in za ka zo masallaci ka zo ka samu shafa'i da wuturi, amma ba ka shiga cikin sahu ana sallah kai kuma kana taka sallar daban ba, ko kuma ka zauna ba ka sallar ma. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari ga wanda ya zo masallaci, suka zo masallaci dan sun yi sallah a gida suka ki shiga cikin sallah. Ya ce musu idan kun yi sallah a gida kuka zo masallaci ku yi sallah tare da jama'a, sai ta zamanto nafila a gare ku. Ba a son mutum ya ware kansa daga al'ummar musulmi. Kuma a ko kwanaki a cikin karatunmu a cikin tafsirin ɗaya a cikin suratu Sad mun yi ishara ga wannan a wajen tafsirin wa tsaira mahshuratan kullun lahu awwab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am. Allah ya ce wa idza massal insana dhurrun, idan wato wata cuta ta samu mutum, da rabbahu muniban ilai, sai ya kira ubangijinsa yana mai komawa ya zuwa gare shi, wato ya kira shi yana mai kankan da kai, yana mai tadarru'i, addu'ar tadarru'i, addu'ar cewar ba shi da wani mafita in ba addu'ar ba, yana mai komawa ya zuwa gare shi, baya tunanin kowa in ba shi ba. Thumma idza khawwalahu ni'matan min, sannan idan ya bashi ni'ima daga gare shi, idan Allah ya ba, idan ubangijin nasa ya bashi ni'ima daga gare shi, cikakkiyar ni'ima, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta da wannan cutar da ya kasance yana kira ya zuwa ga ayaye masa ita a gabani. Wa ja'ala lillahi andada, kuma ya sanya ma Allah ababan tarayya, li yudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane gabarin addinin Allah. Qul tamatta bi kufrika qalila, aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ne da shi ka ji daɗi ɗan kaɗan da kafircin naka, innaka min ashabin nar, lalle kai kana daga cikin 'yan wuta. Wannan halin mutum ne duk da yake jinsi aka faɗa, amma ana nufin a cikin jinsin waɗanda ba muminai ba, don wannan ba halin masu imani ba ne, wannan halin kafirai ne. Su ne idan cuta ta same su, abinda ake nufi da cuta shine rashin lafiya ko tsoro ko talauci ko rashi, dukkan wani abu wanda yake samun mutum wanda yake baya son sa cuta ne. To idan cuta ta same shi sai ya kira ubangijinsa yana mai neman agajinsa, yana mai komawa ya zuwa gare shi. Wa idza massakum ad-durru fil bahri Dalla man tad'una illa iyya. Allah ya ce idan cuta ta same ku a cikin teku, wanda kuke kira ba Allah ba sai su ɓace muku. Dalla man tad'una illa iyya, sai Allah kaɗai. Wannan sananne ne a cikin ɗabi'ar ɗan adam, domin za ka ga mushrikai a lokacin, kamar yadda a cikin kissoshin Larabawa ake ba da labari, suna cikin jirgin ruwa, idan guguwa ta taso jirgi yana nema ya nutse, sai a ce a rage nauyin jirgi. Farkon waɗanda ake duba a jefa su cikin teku gumaka, tunda suna da nauyi, tunda duwatsu ne, sai a ɗauke su a jefa su cikin teku domin a samu sauƙin a samu jirgin ruwa ya balance. Saboda haka waɗanda ake kiran su yaye tsananin su ake jefarwa, su su je su shiga cikin tsananin.
Ba Allah ba ne, ba Allah ba ne.
Ba Allah ba ne, amma sai su mayar da shi, sai su yi ikhlasi ya zuwa ga Allah. To amma yayin da Allah idza hawwalahu, at-tahwil shine al-i'ta, idan Allah ya bashi ni'ima daga gare shi, to sai ya manta da wannan cutar da ya kasance yana kiran Allah kan yayi ta. Dan adam kenan, sai ya manta cewa da ga wannan halin da yake ciki, ba ya tsira ba yanzu, ya manta da wannan tsananin saboda ni'ima ta zo. To ni'ima haka take ga wanda yake ba shi da imani, mantar da wato cuta take yi, sai mutum ma ya zamanto bai taɓa sanin cewa wata cuta ta taɓa samunsa ba, kamar yadda zai zo a ƙarshen surar: wa idza massal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilm bal hiya fitna. In ni'ima ta zo sai ce, a ai wannan bisa ilimi na ne, dama ai akwai shiri da nake yi da sauran. Ya manta da lokacin da yake ya buga ya rasa, ya buga ya rasa, yana ta ƙoƙari don ya samu wajen Allah, amma Allah yana bashi, sai ya mayar da abin ya zuwa gare shi, ya manta da kan cewa da shi mabukaci ne ga Allah. To wannan shine halin kafiri. To sai a Allah jalla wa ala a wajen nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, a fuska uku ce: sai ya manta da cutar da ya kasance yana kiran Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa, ko kuma sai ya manta da addu'ar da ya kasance yana yi ta tauhidi, ya manta da cewa fa ya kasance yana kiran Allah shi kadai, baya shirka da shi. Saboda haka ma a nan wajen sai ta zamanto masdariya, nasiya wato kaunuhu, nasiya kaunahu yad'u ila, wato ilaihi ay ila Allah, ya sai ya manta kasancewarsa cewa Allah yake kira, sai ya manta da wannan, ko kuma sai ya manta da addu'ar da yake yi, ya manta da wannan addu'ar da yake cewa addu'ar ita ce ta yaye masa halin da yake ciki. Saboda haka fuska uku: ko dai ya manta da cutar, ko kuma ya manta da addu'ar, ko kuma ya manta da shi Allah wanda ya rinka kiran nasa. Dukkan wannan ma'anoni suna cikin ma, ya danganta da irin yadda ka ɗauki ma ɗin, ko ka ɗauke ta mausuliya ko ka ɗauke ta masdariya. Duk waɗannan fuskoki ne kamar yadda Ash-Shawkani ya ishara gare su a cikin tafsirinsa Fathul Qadir. Sannan Allah ta'ala ya ce waja'ala lillahi andada, kuma ya sanya ma Allah wato abokan tarayya, kinnai, wato shuraka, su ne al-andad, jam'u nid, wanda shine yake sanya shi daidai da Allah, kamar yadda farkon umarni ya zo a cikin Suratul Baqara: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya ma Allah kinnai, wato tsare ku waɗanda suke abokan tarayya a.